Samar da ingantacciyar rayuwa da kuma kyakkyawar makoma ga ɗaukacin al'ummar jihar Borno shi ne babban burin Gwamna Babagana Umara Zulum da kuma ragamar gwamnatin shi a faɗin jihar ta Borno. Babu shakka irin ayyukan da ya yi kimanin 1,238 ga al'ummar jihar za su bayyana hakan ƙarara a fili. Haka zalika, Gwamna Babagana Umara Zulum bai tsaya iya nan ba wajen ci gaba da ayyukan da yake yi wa al'ummar jihar tun da ya zamo gwamna a shekarar 2019. Gwamna Babagana Umara Zulum na ci gaba da ƙoƙari da kuma himma wajen cika alƙawarin da ya yi wa al'ummar jihar Borno. A ranar Talatar da ta gabata, wato 10 ga watan Disamban shekarar 2024, Gwamna Zulum ya yi wasu ayyuka na daban a fannin ilimi. A wannan karan an samu ƙarin makarantun zamani guda uku da suka haɗa da makarantar sakandare da ke Mairi da kuma Tamulai da kuma Gala Mairi Muna. Farfajiyar da ta kasance tasha ce ta motocin Bama a baya, a halin yanzu ta zamo katafariyar makarantar sakandaren gwamnati wacce aka yi mata suna da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, ɗan asalin jihar kuma tsohon gwamnan jihar.
It is my singular honor and privilege to invite the country director.
Abin alfahari ne da girmamawa a gare ni da na gayyaci Daraktan Bankin Duniya na Najeriya don ya ƙaddamar da wannan gini mai ban sha'awa domin amfanin al'ummar jihar Borno.
Very beautiful edifice to the benefit of the people of Borno State.
Gwamna Babagana Umara Zulum cikin ƙoƙarin shi har ila yau ya gayyaci shugaban Bankin Duniya ga ƙasar Najeriya, Dr. Diame Diop, wanda ya ziyarci birnin Maiduguri bisa aikin da ya kawo shi jihar Borno, sannan kuma shine ya buɗe makarantar ta Mairi.
Gaskiya ne, babban alfahari da girmamawa a gare mu, mu ƙaddamar da wannan makaranta mai ban sha'awa. Mun gode sosai.
Makarantar sakandaren ta Mairi makaranta ce da ke ɗauke da kimanin ajujuwa guda 60, sannan makaranta ce da aka wadata ta da ɗakunan yin nazari da bincike, kana an ƙawatar da ita da cibiyar na'ura mai ƙwaƙwalwa da ma kayayyakin wasanni da sauran ababen da harkar koyo da na koyarwa ke da buƙata. An kuma tsara ta tsaf ta yadda za ta kwashi kimanin ɗalibai 3,000. Makarantar tana hanyar Bama ne da aka samar da ita domin bunƙasa harkokin ilimin ɗalibai a unguwar Mairi, musamman ga ƙananan yara a cikin al'umma, domin rage yawan yaran da ba sa a makaranta.
Karba gardama Zulum, kana handama Zulum, kana haɗama Zulum, mai martaba Zulum, jirgin fito Zulum, mai nasara Zulum, mai al'umma Zulum, mai ayyuka Zulum, mai
Shugaban Bankin na Duniya ga ƙasar Najeriya, Dr. Diame Diop, ya taya Gwamna Babagana Umara Zulum murna bisa ƙoƙarin shi da kuma sanya ƙarfi a harkar ilimi, inda ya ayyana hidimar a matsayin mai haifarwa gagarumin muhallin da zai ba wa matasa maza da mata dama mai amfanarwa. Kana ya ba da tabbacin bankin na duniyar kan ci gaba da tallafawa al'ummar jihar Borno.
It is an immense pleasure.
Babban farin ciki da kuma girmamawa kasancewa tare da ku a wannan muhimmiyar rana na kaddamar da wannan makarantar sakandare ta gwamnati a Mairi. Na gode, mai girma Gwamna Zulum, da wannan girmamawa ta kaddamar da wannan makaranta mai ban mamaki. Wannan makaranta ta zama mafi soyuwa a gare ni a jihar Borno. Duk wanda ya shiga wannan makaranta zai yi tunanin cewar makarantar gaba da sakandare ce. Ga ɗaliban da za su ci moriyar wannan muhalli, ku ne makomar jihar Borno kuma ku ne makomar Najeriya. Ku rungumi wannan dama don ku samu koyo mai kyau, ku bunƙasa kuma yi fice, barin wannan makaranta ta zama matattakalar ku zuwa kyakkyawar makoma. Ga malamai masu sadaukarwa, ku ne ginshiƙin kowane fanni. Sadaukarwarku da ƙoƙarinku suna gina kowane yaro. Ga iyaye da masu kula da yara, goyon bayanku yana da muhimmanci wajen saka hannun jari a ilimin 'ya'yanku. Bankin Duniya na matuƙar alfahari sosai kasancewa wani ƙaramin ɓangare na wannan tafiya a jihar Borno.
The World Bank is really very proud to be a modest part of this journey in the state of Borno.
A yayin jawabin shi ga tawagar Bankin na Duniya, Gwamna Babagana Umara Zulum ya zayyano wasu daga cikin hidimar da Bankin Duniya ya yi, musamman shirin wanzar da zaman lafiya na shekarar 2016, inda ya sanar da cewa gwamnatin jihar Borno ta gina kimanin makarantu 104 tare da kayayyakin aiki na hidimar koyarwa.
Today we are honored to invite you to commission the permanent site of Government Day Secondary School Mairi.
A yau muna alfahari da gayyatar ku don kaddamar da cikakken wurin makarantar sakandare ta gwamnati ta Mairi, Wadda ta fara aiki tun shekarar 1996. Wannan taron yana da muhimmanci musamman duba da rahoton Bankin Duniya na shekarar 2016 mai suna Recovery and Peace Building Assessment. Gwamnatinmu ta gina makarantu 104 tare da gyara ajujuwa guda 2,931. Mun samar da littattafai miliyan 20, kayan makaranta miliyan 15, jakunkunan makaranta guda 700,000 da sauran kayayyakin karatu da koyarwa na miliyoyi. Haka kuma muna da shirin ciyar da ɗalibai 50,000 a kowace shekara. Ga ɗalibai na karkara, mun bayar da kekuna 10,000 don rage matsalar sufuri wajen tabbatar da cewa yara suna zuwa makaranta. Mun mayar da hankali kan ilimi na sana'o'i don magance matsalolin matasa da suka fi shekarun zuwa makarantar boko. Mun kafa cibiyoyi biyar na koyar da sana'o'i da makarantu biyu na koyar da mata marasa hanya.
Our administration has placed a strong emphasis on technical and vocational education and training TVET to address the challenges posed by the large number of out-of-school youths who have exceeded the conventional school age.
Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa ragamar gwamnatin shi ta gina wuraren koyon sana'o'in hannu guda biyar na zamani da kuma makarantu biyu na amfani da dama a karo na biyu, sannan kuma ya gyara wuraren koyon sana'o'in hannu guda tara domin horar da iyaye mata da ma waɗanda ba su samu damar yin karatu ba. A yayin da yake maraba lale da isowar baƙin da suka samu damar zuwa bikin buɗe ayyuka, kwamishinan ilimi na jihar Lawan Abbo Kilbe ya yi ƙarin haske game da ƙoƙarin da gwamna Babagana Umara Zulum ke yi wajen raya harkokin ilimi a faɗin jihar ta Borno, tare da sanya misali irin yadda gwamna Babagana Umara Zulum ya ba da gwaggwaɓan kaso a fannin harkokin ilimi a kasafin kuɗi na shekara mai zuwa.
Your presence today reflects a profound commitment to the development of our state.
Zuwanku a yau yana nuna ƙudurinku wajen ci gaban jiharmu, musamman wajen bunƙasa ilimi a matsayin ginshiƙi na ci gaba, musamman wajen bunƙasa ilimi a matsayin ginshiƙi na ci gaba. Muna ƙaddamar da cikakken wurin makarantar sakandare ta gwamnati da ke kula da ɗalibai sama da 3,000.
Ensuring their access to qualitative education and opportunities to brighter future.
Daga sashen maraba lale da aka yi wa baƙin da suka zo bikin ƙaddamar da ayyukan, an gudanar da al'adar da take ta gado ce ga ƙasar Najeriya, wacce ke nuna haɗin kan al'umma baki ɗaya.
A privilege to welcome you all to Borno State.
Muna jin alfahari da maraba da ku duka zuwa jihar Borno, wata jiha da ke yin manyan matakai na canjin ilimi ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jiha, Farfesa Babagana Umara Zulum. Don murnar wannan rana ta musamman, muna son nuna kyakkyawan al'adun Najeriya.
We shall now present the seven major ethnic groups in Nigeria for your viewing pleasure. Ladies and gentlemen, permit me to invite them onto the stage.
We are all Nigerians, we are Nigerians, we are proud, we are Nigerians. Sing with us, eh, dance with us, eh, we are proud, we are Nigerians. We are Nigerians, we are all Nigerians, we are Nigerians, we are proud, we are Nigerians.
Ina kwana iyayenmu, sannunku da zuwa. We are the Hausa ethnic group in Nigeria.
Mu ƙabilar Hausawa ne a Najeriya. Hausawa daga farko sun fito ne daga kogin Nilu na Nubiya da Misira.
Sahara Desert. In Nigeria, we are predominantly found in the northwest geopolitical zone.
Ẹ káàárọ̀. We are the Yoruba ethnic group in Nigeria.
Mu ƙabilar Yoruba ne a Najeriya. Yoruba su ne 'ya'yan Oduduwa waɗanda suka fito daga Ile Ife da tsohuwar daular Oyo, wanda ta wanzu daga ƙarni na 14 zuwa ƙarni na 19.
Ụtụtụ ọma, Ekunyebe Ndo.
Mu ƙabilar Ibo ne a Najeriya.
We are the Igbo ethnic group in Nigeria.
Dawa Tundo Klewa, Grow Down. We are the Kanuri ethnic group in Nigeria.
Mu ƙabilar Kanuri ne, ƙabilar da ta samo asali daga tsohuwar al'adar Arewa ta ƙasar al'adar da daular Borno. Kanuri suna daga cikin ƙabilun Najeriya wanda suke da daular Borno mafi ƙarfi, wanda ya wanzu daga ƙarni na 10 zuwa ƙarni na 15. Muna daga cikin yanki na arewa maso gabas.
Thank you.
Nigeria at 64, the odds we did survive. Arise, salute the nation, come join the celebration. The people united never fall, the sun will shine, the rain will fall. On our land, God's Almighty, richly blessed by the Almighty, like bees in the hives. There was so hard to make the honey flow, but not without the use of the hoe. Arise, salute the nation. We are Nigerians. We are all Nigerians. We are Nigerians. We are proud. We are Nigerians. Sing with us, eh, dance with us, eh. We are proud. We are Nigerians.
The invitation. This plaque was unveiled by Dr. Ndiame Diop, World Bank Country Director, Nigeria, to commemorate the commissioning of Government Junior Day Secondary School Molai on Tuesday, 10th of December 2024.
Da ka adumala al'umma, wa muka tabbatar yana kishin al'umma, wane tenuwarsa ba a so ya gama, wane ne ya ba talaka fura ga zuma, bai cika ka'ida.
Daga cikin ayyukan da babban shugaban bankin ga ƙasar Najeriya ya ƙaddamar akwai makarantar sakandare da ke ɗauke da ajujuwa kimanin guda 20 a Mulai. Hakanan Dr. Diame Diop ya ƙaddamar da makarantar sakandaren gwamnatin Jeka Ka Dawo da ke ɗauke da ajujuwa guda 40 a Gala Mairi na Muna, wacce aka yi mata laƙabi da sunan Shehun Borno.
Kace, na zuba baituka da yawa ƙarshe ya ce, in to ike da mu Kano ne, Abu Yasir Kano. In ka raba gardama. In zogale ya fi yaɗiya. Yawa. Na she ka raba gardama Zulum, ta jiya mun ga gaskiya. Barna kana ta ayyuka wasu makiya suna fushi. In zogale ya fi yaɗiya.
Bisa ƙoƙarin shigar da yara makaranta, Dr. Diame Diop ya ba da takardar shaidar shiga makarantar ga ɗalibai da ma inifom ɗin makaranta da takalma da takardu da kuma kekuna da gwamnatin jihar ta samar.
Ta ayyuka wasu makiya suna fushi. In zogale ya fi yaɗiya. Na farkon dukkan lamura na Allah na kan kira. Ga wanda ya yo ƙasan bakwai ya yi sama.
Bisa ƙoƙarin shi na raya tsare-tsaren birni da ƙauye da bunƙasa harkokin tattalin arziki domin rayuwar al'ummar jihar, Gwamna Babagana Umara Zulum ya karɓi baƙuncin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni domin ƙaddamar da wasu ayyuka na ci gaba. Ayyukan da suka haɗa da curarrun gidaje 500 a Jimtilo da aka yi wa suna da Mai Mala Buni. Curarrun gidaje guda 500, 400 masu ɗakuna bibbiyu ne, yayin da guda 100 kuma suka kasance masu ɗaki ɗaɗɗaya. Kana akwai haɗaɗɗun titunan wucewa a ciki da ma makaranta da kasuwa da harkar tsaro.
Ya yi sama ba mataukara. Allah kai daɗin aminci ga abin yawan kira. Annabi shugaban da baya tafi da warwara. Madubin masu gaskiya a da kyau babu jagira. Wanda diyarsa ce ka sa ƙarshe yayya armashi. In zogale ya fi yaɗiya. Na ita cara ta zakara an babu kamar gwado-gwado. An da jure shiga.
Haka.
Kazalika, Gwamna Mai Mala Buni ya ƙaddamar da babbar titin sama da ke kusa da tashar Borno Express a cikin birnin Maiduguri, da ta haɗa birnin Maiduguri daga arewaci zuwa Sakatariyar Musa Usman, zuwa Post Office da ma kasuwar Litinin. Ta kudanci kuma ta haɗa tashar Kano har zuwa ofishin hukumar kare hatsarurruka ta ƙasa zuwa Damboa Road. Babu shakka hanyar saman dai an yi mata ƙwaƙƙwaran aiki, inda aka wadata ta da isasshen haske. Hakanan Gwamna Babagana Umara Zulum tare da bakon shi kan hidimar buɗe aikin ya ƙaddamar da titi wacce aka yi wa suna da Mai Martaba Shehun Borno Shehu Abubakar Ibn Umar Garba El-Kanemi, wacce ta haɗa layi da hanya mai fiye da kilomita 30 a cikin birnin Maiduguri.
Your Excellency, you may happy to know that this estate will be allocated to
Mai girma, wannan gini zai zama na ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke a jihar Borno don ba su damar yin aikinsu cikin sauƙi. Ina gayyatar ku don ƙaddamar da wannan katafaren gini da izinin Allah.
The security agencies, especially those staff that are working in zonal offices.
Mai Mala Buni ya ƙaddamar da curin gidaje 72 wanda kowane ɗaya yana ɗauke da ɗakunan kwana uku. Gidajen da ke kusa da Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Ramat a cikin birnin Maiduguri, wanda aka yi wa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima laƙabi da curin gidajen. Gidajen da Gwamna Babagana Umara Zulum ya gina ga ma'aikatan gwamnatin tarayya da ke aiki a jihar Borno.
I'm commissioning this project to the glory of Almighty Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ƙaddamar da wannan gini da sunan Allah mai rahama mai jin kai domin amfanin al'umma.
Gaskiya humanity in general. Bismillahirrahmanirrahim.
Gwado gwado. An da jure shiga ruwa ake cin moriyar gwado. Baba Gana daban yake ko da dubu kan har hado. Kullum ƙoƙarinsa shi kyala gira saman ido. Sai yarba dare da ayyuka wasu na can saman gado. Sai sun farka da safiya su ga aiki na masu shi. In zogale ya fi yaɗiya. Na san wasu za su ce fa yau Ikirama na kira ruwa. To me bunu a ƙugu ne bashi zuwa gudunmawa. Ba aikin gama an yi an gama a dara mun riƙe uwa. Nan Baba Gana Umar yana aiki ba misaltuwa.
A yayin jawabin shi, Gwamna Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa hakan na daga cikin ƙoƙarin da gwamnatin ke yi wajen inganta rayuwar al'ummarta.
These projects are a testament to our administration unwavering commitment to providing affordable housing, improving infrastructure, and driving economic growth and development.
Waɗannan ayyuka shaida ne ga jajircewar gwamnatinmu wajen samar da gidaje masu arha, inganta ababen more rayuwa da bunƙasa ci gaban tattalin arziki. Muna murnar kammala gine-ginen gidaje guda 500 na Jimtilo, gidajen Metro, gadar sama ta Borno Express. Waɗannan ayyuka an tsara su ne domin samar da muhalli na jin daɗi ga tsaro ga al'ummar gari, sauƙaƙa zirga-zirga, rage cunkoso da ƙarfafa harkokin kasuwanci.
Yayin da Mai Mala Buni ya yi matuƙar yabawa ga Gwamna Babagana Umara Zulum bisa ƙoƙarin da yake wa al'ummar shi, ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Borno da ma gwamnatin jihar Yobe suna bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun samar da ci gaba ga dukkanin al'ummarsu ta hanyar hanyoyi mabambanta.
Borno and Yobe states have always been one. We are a people binded by the same culture and tradition that are simply demarcated for administrative convenience.
Jihar Borno da Yobe sun kasance ɗaya, muna al'adu da tarihi iri ɗaya. Ga masu cin gajiyar waɗannan ayyuka, ina taya ku murna, ku kula da su da kyau. Muna roƙon al'umma da su ci gaba da goyon bayan gwamnati don ci gaban kowa.
Let me use this opportunity to call on the good people of Borno State to continue to extend hands of fellowship and cooperation to the state government.
Lalle babu shakka Gwamna Babagana Umara Zulum yana bakin ƙoƙarin shi wajen cika alƙawuran da ya yi wa al'ummar jihar Borno.
Gudunmawa. Aikin gama an yi an gama a dara mun riƙe uwa. Nan Baba Gana Umar yana aiki ba misaltuwa. Na masu biɗar wallanka a gashi suna ta damuwa. Na ba sa san ina yi ma waƙa ta suna fushi. In zogale ya fi yaɗiya. An sa ran an yi sassaƙar gamji ka ƙi kwanciya. Amma suka ce na ce buƙatar su ta ƙi tafiya. Farfesa na ta ayyuka a babu dare da safiya. Na kai gyara a ilimi ka inganta lafiya. Ma aiki nan da can da can ka zama shakwar maniya.